Irin wannan gagarumin tallafi da kake wa jam'iyyarka a nan jihar Bauchi.
To, kamar yadda na ce, a cikin haƙƙoƙina ne na halattaccen ɗan jam'iyya cewan in yi abin da ya kamace ni a matsayina na ɗan jam'iyya. Babu wanda za su riƙe mana jam'iyyar nan. Kamar yadda na faɗa, jihar Bauchi muna da gwamnati amma ba mu da gwamna. Saboda haka babu dalilin da zai sa jam'iyyar APC a jihar Bauchi ta zama abin tausayi ko ta zama abin Allah sarki. Shi yasa muke wannan hoɓɓasa, kuma ina kira ga sauran 'yan uwana da abokanan aikina da kuma waɗanda suke da madafun iko wanda ta hanyar tasilan jam'iyyar APC suka samu, su ma su kwatanta su yi nasu ya bakin ƙoƙarin da yardan Allah.
To, akwai 'yan takara da yawa da suke nuna bukatansu na yin takarar gwamna a wannan jam'iyya ta ta APC. Shin wani ƙwarin gwiwa kake da shi cewa kai za ka zamo zakara a cikinsu?
To, ni kamar yadda na gaya maka, ba ra'ayina ba ne, ra'ayin al'umman jihar Bauchi ne, musamman matasa da mata da kuma dattawan da suka san halin da jihar Bauchi take ciki. Kuma maganan cancanta ba zai yiwu a ce na fi kowa cancanta ba, amma dai na san abin da ya dace, na san abin da ya kamaci jihar Bauchi. Ina ganin ba wanda ya kai ni sanin wannan a cikin dukkanmu da muke takara.
To, a zuwa yanzu ka nutsu, kana da nutsuwa da haɗin kai da yake cikin jam'iyyar ku wanda shekara mai zuwa a jan jihar Bauchi da ku tunkari gwamna ne mai ci?
Eh, daman jam'iyya kamar gida ne da 'ya'yanta ai. Kullum akan yi faɗa kuma a sasanta a cikin gida. Amma jam'iyyar APC a Najeriya ba ta cikin tararradi, ba ta cikin fargaba, komai na tafiya daidai. Wannan abin da yake faruwa daman al'ada ne na siyasa, an saba.
Ranka da ƙarshe, mene ne ya tunzura ka ganin cewa ka fito neman wannan takara?
Shine wato kamar yadda na ce ne, jihar Bauchi tana nan kawai a tsaye ne a wuri ɗaya. Babu wani takamamme ko kuma gagarumin ci gaba da aka samu, saboda har yanzu yanda ake tafiyar da harkokin gwamnati ana tafiyar da shi ne ta tsohon yanayin da aka saba. Muna so mu kawo sababbin ideas wanda cewan ya kamata wurin kuɗin shigowa na jihar Bauchi a faɗaɗa ta. Matsalar da Bauchi take, jihar Bauchi take shi kenan. Yau aka ce babu albashi a jihar Bauchi, komai ya tsaya. Yau ba ya salari ba, ko ɗan kasuwa za ga baya dariya. To ya kamata wannan ya canza. Kuma canza wanda zai yi shine in an samu gwamna wanda zai iya fito da wani hanya ko wani kafa da kuɗin shigowa zai iya shigowa jihar Bauchi, wanda kuma mun san su, muna da su kashi-kashi. Wajen harkan buɗe ido muna da gandun dajin Yankari, wajen harkan tonon ma'adanai muna da ma'adanai sun fi 38 a jihar Bauchi, kowa ya san su a Najeriya. Ko a kansu ka dawwama za ka iya canza yanayin kuɗin shigowa na jihar Bauchi. Sannan ga noma wanda bai da iyaka, bai da adadi. So wannan kaɗan kenan daga ciki abubuwan da in Allah ya sa mun kasance, Allah ya mana, ya yi ikon shi, ya mana Allah shi, za mu sa a gaba insha Allah.